Premier Radio.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أما بعد، musulmi, السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Mustapha Tahiru Isa, wanda aka fi kirana da Barista, lauya ne ni, wanda kuma ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani a Jingir ta ƙasa ta turo ni jihar Kano don in jama malamin da aka turo mana karatu daga national ɗin, Malam Sheikh Bashir Umar Kashare Shatiman Borno, a masallacin Izala da yake Tal'udu a cikin garin nan Kano kenan. Kuma alhamdulillah wannan aiki ya fara gudana tuntuni, yau ma muna rana ta 25, kuma muna murna da wannan ziyara da muka kawo wannan gidan rediyo mai albarka, Premier Radio. A taƙaice dai wannan shine wato gabatarwa kenan, kuma muna godiya da wannan dama da aka bamu. Alhamdulillahi, dukkan abin da yan uwa musulmi suke buƙata a wannan wata na Ramadana da kuma faɗakarwa da taujiha da irshadi da nuni da shiryarwa, malamanmu masu albarka musamman wannan ƙungiya suna ta karantar da mu tun makan shigowar Ramadan haka wa yau. Alƙalla an tura malamai mutum 6,000 cikin Najeriya da wajen Najeriya, da alaramomi da malama masu tafsirin Qur'ani don su gabatar da irin wannan aiki a ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ni kuma ina da buƙatar in jawo hankalinmu a wa'innan kwanaki na ƙarshe game da ƙoƙarin taimaka ma juna. An samo athar Abdullahi dan Amr ibn al-As kamar yadda ya zo a cikin littafin Wabil Sayyib na Ibn al-Qayyim. An lokacin da ya zo aikin hajji sai yana yin ɗawafi. Bayan yana ɗawafi yana zaga ɗakin Allah kamar da mun sani, shine sai aka ji yana cewa Allahumma qini shuhha nafsi, Allahumma qini shuhha nafsi, ma'ana ya Ubangiji ka tsere ka cire min ruwan raina, ya Allah ka raba ni da ruwan raina. Ma'ana kenan in Allah ya cire mai ruwa ya bashi ikon kyauta. To da yake shi babba ne, Abdullahi bin Amr bin As cikin manya-manyan sahabban manzo Allah, sai wasu suna biye suna cewa to akramakumullah, ka zo nan gurin ka rasa abin da zaka yi addu'a sai maganar Allah ya raba ka da ruwan kanka. To shine bayan ya gama dawafi ya ce to ku zo ku ji abin da yasa nake cewa Allah ka raba ni da ruwan raina, sabida ba ku ji Qur'ani Allah yana cewa ba wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya tseratar da shi ya raba shi da ruwan ransa, to irin wannan su ne masu rabo. Sai ce musu da duniya da lahira me muke so? Ba rabo ba. Haka to ni in Allah ya raba ni da roban raina kaga na shiga cikin muflihuna kenan. Me yasa na kawo wannan shimfidar? Saboda a ƙasar nan ni da wasu za su ga ba haka ba ne, amma ni this is my position, ma'ana a taƙaice ni abin da na fahimta babu talauci a ƙasar nan, sai dai akwai bambanci tsakanin dukiya da arziki. Iyayenmu na da da kakanninmu arziki suke da shi, yanzu kuma mu muna da dukiya. Arziki shine wanda koya yake Allah zai cire maka kallon dukiyar, zai sa maka tausayin na ƙasa da kai. A ɗan ƙaran da kake da shi a hakan sai ka ba wani, inda sai ka ga baloniya ya kasa cire komai. Kaga wannan shi ake ce ma arziki. A ƙasar Hausa da hatta cin abinci mutum bai iya yin shi kaɗai. Ni na yi makaranta allo tsakanin 91, 92, 93, mun je zama mu jira zaka ga sai ga babban mutum mai kuɗi ya ce kai yaro je ka ɗauko min abinci a gidana. Haka za mu jira ko sun ƙoshi ko ba su ƙoshi ba, wajibi ne su rage mana. Kuma su a gurin za ka ga sun kewaye suna ciyayya. Amma a yanzu ya zama ramin kura sai 'ya'yanta, wanda wannan ya saba ma ƙasashen Larabawa. Ranar nake hira da wani ɗalibi na wanda muka tura shi Sudan karatu. To da yake ma da cin Alƙur'ani ne kan ya tafi yayi karatu a wajenmu, sai ce wallahi malam shi hadaya da ake kawo mai hatta ishe shi, kuma bai taɓa shan ruwa ba. Mutum Laraba ba sa shan ruwa su kaɗai, sai sun gayyato shi, ba zai ji daɗi ba in ba a zo ba. Amma irin dukiyar da Allah ya mana a arewacin ƙasar nan ko a ƙasar nan musamman garin Kano, ya kamata a ce dukiyar Kano ta yaƙi talauci. Ya kamata mu zama masu tausayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala. Masu tausayi to Allah mai rahama yana tausaya musu.
Sai ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya mana ƙasa da ku, ma'ana ƴan uwanku bayi da basu kai ku ba a samu. Shi kuma wanda yake sama Allah zai tausaya muku dukanku. To saboda haka yan uwa musulmi, wa'innan kwanaki bugu akan ƙarin magana fidda kai, ai ita kanta zakka kono da ake magana, ai hikimar ta shine ughnuhum an su'ali fi hadha al-yawm, ko wadatar da talakawa fakirai daga tambaya su je gidan wannan su je wannan ranar sallah. Kaga shi musulunci abu ne wanda yake namnu duka, ba a so kai kadai ka ji daɗi, makocinka ko dan uwanka ya sha wuya. Saboda haka yan uwa musulmi, tun daga kaina ina ma kaina nasiha da duk wanda wannan wato wannan faɗakarwa za ta kai mai, kawai kakka jira, kai ka duba a yanda kake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo taimako za a tafi yaƙi, wani sai ya je ya kawo da yawa, wani ya kawo kaɗan, wani ma dabino ɗaya zai kawo, annabi ya karɓa ya ce Allah ya maka albarka. To amma mu a nan ƙasar Hausa muna da tunanin cewa wai in an ce magana taimako to sai ka fara tunanin su honorable wani, su Alhaji wani, su gwamna wani, su dan majalisa wani. Alhali kowa yana aikin da zai samu lada ne gobe kiyama a wajen Allah. Allah yana magana mutum daban-daban ne, in yana magana taimakawa kowa ne, ba a ɗauke ba kowa ba. Saboda haka mu lura da marayu, tare muke sallah da iyayensu, tare muke aikin addini da su, tare muke aikin sana'a da su, tare muke buga in buga da su, gashi ba su. Saboda haka ba iyayensu, wannan zai ba mu dama mu taimake su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Muslim suka inganta hadisin. Annabi ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Mai taimakon armala, uwar marayu, irin matan nan da mijinta zai mutu ya bata da 'ya'ya ba ni babu, in ka ce mama ina abinci, ta ce babu, sai ce ba babu dan ba san ma babun ba. To irin wannan matan duk wanda yake aiki dan ya ga ya faranta musu. Haka miskinai wanda ba su da yanda za su yi, wanda sai sun fita kullun su samu. To manzo Allah sai ce matsayinsa kamar mai jihadi ne dan ɗaukaka kalmar Allah. Wa ahsibuhu qal, mai ruwaita hadisi sai ce kai ni ina jin annabi ma ya fara ƙara cewa wa kasa'imin ladhi la yuftir, matsayinsa kamar mutumin da tun da ya zo duniya azumi yake yi bai sha ruwa ba har ya koma ga Allah. Wa kal qa'im la yaftur, ko kuma mai tsayuwar daren da bai daina ba tun da ya zo duniya tsayuwar dare yake. To kaga wannan abu ne mai kyau. Shi kuma annabin nan sallallahu alaihi wasallam da muke koyi da shi, ai Hassan bin Thabit ya mai waƙa ranar da aka zo ba ruwa a jaziratul Arab, ƙasa ta bushe, bishiyoyi sun ƙone, dabbobi suna mutuwa, mutane suna halaka. Sai suka ce annabi kai mana roƙo a aiki, wato a sallar juma'a ne, kan ka sako daga mumbari ka ɗaga hannunka masu albarka ka roƙi Allah ya mana ruwa. Da annabi ya addu'a sai ga ruwa, har sai da suka da suna cewa annabi ka ce ma Allah ruwan yayi a kai wa wasu, hawalaina la alaina, saboda albarkar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine Hassan bin Sabit lokacin da yake annabi kun san suna yawan sa kwarjalle ne, riguna irin wannan nan ba su zo ba. Da ya daga hannunsa sai ga farin hatta tura bayadu ibtai, ana iya ganin hasken hammatarsa. To sai Hassan ya mai waƙa ya ce wa abyadu wa abyadu yastalqal ghamamu, ya ce bi fadlihi thimalul yatama ismatu lil aramili. Yace annabi gashi nan fari sol, ana siffanta maka kai mai sauraro, gashi nan ya daga hannunsa yana roƙon Allah ya shayar da mu giragizai ruwa da falalarsa ta addu'arsa shi annabi. To annabin nan inji Hassan bin Sabit fumalul yatama shine mai taimakon marayu, duk inda maraya yake annabi yana gurin. Ismatul lil aramili, kuma annabi shine garkuwar uwan marayu, duk wata uwan maraya ta zo gun annabi zai riƙe ta, zai riƙe ayanta. Saboda haka yan uwa musulmi mu taimaki kanmu, manya-manyan masu kuɗin mu da ƙananan mu da hajiyoyi. Idan ka taimaki wani, Allah maɗaukakin sarki ya ga wannan abin, to kai kuma baka san me Allah zai maka ba. Muna zunubi da yawa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi, sana'i al-ma'ruf taqi Masari ash-shar. Muna yawan zunubi, to aikata alkhairi irin wa'innan to suna hana miyagun mummunan kaddarori su faɗa mana. Dan haka ina kira ga kaina da duk wanda zai kai wannan labari, wannan nasiha ta kai gare shi, Allah ya sa mu aiki da wannan abu, kuma Allah ya sa wannan sallah da za ta zo, Allah ya sa mu yi ta lafiya mu gama lafiya. Dukkan musulmi Allah ka ba su ikon ciyar da iyalansu halal, kowa ka faranta masa ranar sallah. Wannan gida na Premier, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da yake kanku na al'umma, taimakon da kuke ma addini Allah ya taimake ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.